Najeriya batun matsalar tsaron ce, inda 'yan bindiga a arewacin Najeriya ke ci gaba da zama wata babbar barazana ga manoma a take-taken gurgunta harkar noma a damunar bana. Garuruwa akalla bakwai a karamar hukumar Kankara a jihar Katsina suna cikin wannan hali, inda a hari na baya-bayan nan da 'yan bindiga suka kai yankin suka kashe mutane akalla 20, ciki har da wani jami'in tsaro guda, baya ga sace mutum fiye da 50 da dabbobi fiye da 60. Wannan lamari na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zama ana sasantawa da wasu shugabannin 'yan bindiga a yankunan ƙananan hukumomi na jihar ta Katsina, abinda ake cewa an yi amannar kwalliyarsa na biyan kuɗin sabulu. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Garuruwan da wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addaba a yankin karamar hukumar ta Kankara a jihar Katsina sun hada da 'Yar Goje da Kwakwar na Badau da Ɗan Marke da Gidan Kadai da Ɗan Kalgo da Burdigau da dai sauransu. Ko a jiya Alhamis ma sai da 'yan bindigan suka kai farmaki gefen garin Kankara, a cewar wani ganau.
Can yammacin Kankara ne, wajen makarantar science, wajen wata ƙorama da ake cewa Baba. Manoma sun fita suna ta aiki, ɓarayin su koro su. To jin wannan yasa aka sanar da jami'an tsaron community waje wanda gwamnatin jihar Katsina ta ƙirƙira, da su da jami'an civilian JTF wanda aka kawo ƙaramar hukumar Kankara, suka yi yunƙurin ba su wa'annan manoma kariya. Wannan dai ne aka ci gaba da musayar wuta har su jami'an tsaron na jihar Katsina, su community watch da civilian JTF, suka ƙoƙarin kora ɓarayin, suka ci dunin su. So bayan sun kora su, to ba su baro inda suke ba, suka ƙara dawowa, suka ƙara da aka yi kashi uku. Wannan ne ya sanya aka ƙoƙarin kiran wannan motar ake ce ma APC Armour Personal Car ta shiga gaba, su wa'annan jami'an tsaro na civilian JTF da NCO suka bi su baya. Da ashe ba a san su barayin sun yi kwantan bauna ba, suka yi nasara wajen buɗe ita Armour Personal Car ɗin wuta, wanda suka amfani da wata babban bindiga wajen yin nasara fasa glass ɗin motar. Animation ɗin ya shiga ya samu shi wannan jami'in 'yan sanda na mobile police, wanda ya dai sanadiyar rasa rayuwar shi. Daga baya kuma aka kira jami'an soja, suka zo suka haɗu da sauran jami'an tsaro, suka ci dunin ɓarayin, suka gudu suka koma daji.
A da dai an ɗan samu sauƙin matsalar hare-haren 'yan bindigan a yankin na Kankara, amma kuma tun daga makon jiya lamarin ya fara dawowa, har ma ya shafi wasu makwabtan garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Malumfashi. Ga kuma abin da wani mutumin yankin na Kankara yake cewa.
To mu dai wani abu ne wanda sai dai muna gona sai a ce ga 'yan ta'adda nan sun yi sun kai hari, sun kashe wannan a gona, sun kashe wannan a gona. Domin ranar Alhamis ta makon jiya an kashe mana mutum ya kai 20 nan ɓangaren Burdigau nan Yaɓa. Sai kuma nan ɗan mai ɗaki nan ma an kashe mutum ya kai 11 ranar Alhamis ta makon jiya. Sai nan ɓangaren Burdigau ta Lungu wajen Gwagambo, nan ma makon jiya an kashe mutum ya kai guda takwas. Sai kuma ranar Litinin suka sake shigowa kuma ɓangaren Burdigau ɗin ta wajen ɓangaren Yaɓa ba Malumfashi kenan. Akalla dai daga makon jiya zuwa yau an rasa mutum ya kai 30.
Waɗanda aka ɗauke fa kuma?
Akalla akwai mutum ya kai kusan 50 da wani abu a hannunsu. Akalla zai sun ɗauki sanuwa ta kai kusan 100 da wani abu a hannunsu a cikin wannan ɗan tsakanin da muke ciki.
To ya batun noma kuma kenan?
Wa ke maganar noma ma, saboda zama ma ya gagara, gonar ba ta ma zuwa bare ka je ka ce za ka yi noma.
To amma da ana cewa sauƙi ya samu.
Da farko da mu muna ganin ma sauƙin ya samu, ai dalilin da suka mame mu kenan, saboda an samu kusan wata 2 ba a zo an harbi kowa ba, zuwa ga kowa ba, wanda yanzu haka ba ka da mai iya hita ya kai kilomita 1.5 wajen gari tsakani ga Allah. Ko dai ba zai dawo an daukai ko kuma a ce an kashe shi. Wannan matsala muna dai ta addu'a ga Allah shi yaye mana tsakani ga Allah. In abin ya faru mai ta kira, mai ta kira a jami'an tsaro har sai abin ya faru an gama ma kanan jami'in tsaro shi ya kawo mana ɗauki. Ina da buƙatar ɗauki gaskiya, a taimaka gwamnati taimaka a kawo mana ɗauki wajen.
Dangane da wannan batu dai, mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina, DSP Abubakar Sadiq Aliyu, ta waya, amma ba mu same shi ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.